Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 11. Peter, ka taimake ni. Ta faɗa tana haɗe hannayenta, hawaye na bin kumatunta. Ruɗewa Peter yi cikin rawar baki ya ce, "Miss, me kike buƙata? Ki yi haƙuri ki daina kuka, ko me zan miki, matsawar bai fi ƙarfi na ba." Tunda ta fara zayyano mishi buƙatanta na tana son ya je gidan su Fatima ya duba mata wani hali Al'amin ke ciki, yake binta da kallon tausayawa. Ji yake kamar ya zubar mata da ƙwalla. Wannan wace irin jarabawa ce? A raunace ce, "Ki yi haƙuri miss, na miki alƙawarin zan je na dubo miki shi. Yanzu nan da na gama abin da nake yi." Haka suka rabu da Peter, ta koma cikin gida tana jiran tsammani. Kamar yadda Peter ya mata alƙawari, ƙarfe 11 a ƙofar gidan su Fatima ya mishi. Kasancewa gidan ana ta shiga da fice na masu zuwa gaisuwa, bai sha wahala gurin sanin halin da Al'amin yake ciki ba. Shi kanshi ya tausaya wa yaron da fargaba yadda zai sanar wa uwar ɗakinsa wannan baƙin labarin. Ya koma gida bai samu haɗuwa da ita ba a lokacin. Sai wuraren ƙarfe 6n yamma suka haɗu. Kallo ɗaya ya mata ya sauke kai. Gaba ɗaya ta fice a hayyacinta kamar ba Miss Joy da ya sani ba. "I'm sorry miss, labarin babu daɗin ji." Ya faɗa a sanyaye. Wani irin ƙwalalo ido waje ta tare da dafe ƙirji a razana ta ce, "Ya mutu ko?" Girgiza kai Peter ya amsa da, "Bai mutu ba." "To me ya same shi?" Ta faɗa cikin shirin fashewa da kuka. Shiru yana nazarin me zai ce mata don ba ƙaramin tausayinta yake ji ba. Baya so ya faɗa mata abin da zai tayar mata da hankali. Muryarta ne ya katse mishi tunani. "Na roƙe ka, kada ka ɓoye min komai Peter. Sanin halin da yake ciki shine kwanciyar hankalina." Ba yadda zai yi, hakan ya sa ya ƙasa da kai ya ce, "Na sami labarin cewa sanadiyar kaɗe shin da muka yi ya sami targaɗe a ƙafar shi ta hagu sannan." Shashsheƙar kukanta ya saka shi dasa aya. Da sauri ya ɗago yana kallon ta. Dama ya san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Cikin muryar rarrashi cike da girmamawa na matsayinta na uwar ɗakin sai ce, "I'm sorry miss, ki daina kuka, zai samu sauƙi soon. Na ji labarin tun jiya an gyara ƙafar an ɗaure." Cikin kuka ta ce, "Saboda me kake cewa kar na yi kuka bayan ni ce sanadin raunatar da shi? Me yasa ba zan yi kuka ba? Ka san yadda nake ji a zuciyata kuwa?" Ta faɗa tana taɓa saitin zuciyarta. Ƙasa ya sake yi da kai tare da cewa, "I'm sorry miss." Zuciyarsa gaba ɗaya ta raunana. Anya zarginsa bai zama gaskiya ba kuwa? Ko dai uwar ɗakinsa ta faɗa soyayya da wannan yaron ne? Domin lamarin ya fi gaban tausayi kaɗai. Daurewa ya ɗago ya kalle ta tare da jefa mata tambayar da ke mai kai kawo a ransa. "Miss Joy, are you in love with him?" Ya faɗa a ɗarare. Tsit kukanta ya ɗauke. Ta zuba mishi rinannun idanuwanta na 'yan sakanni. Can kuma ta girgiza kai ta ce, "No, babu wani abu makamancin haka a zuciyata game da shi, kuma kar ka sake min irin wannan tambayar." Daga haka kuma ta juya da sauri-sauri gudu-gudu ta bar wurin. Ajiyar zuciya ya sauke, ya san ta faɗi son ranta ne kawai, amma shakka babu tana son yaron nan. Shi daga ita har yaron tausayi suke bashi. Ya san wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba ko da a tatsuniya balle a zahiri. Alice fa. Jinin Alice da soyayya da musulmi tabbas akwai ƙura. Shi dai zai saka su a addu'a, shi ne kaɗai taimakon da zai iya musu. Ta ɗauka sanin halin da yake ciki zai sama mata sauƙi a zuciyarta ne, amma ina, babu wani sauƙi sai ma ƙara mata damuwa da tashin hankali dai. Kamar jiya, daren ranar sai barci ɓarawo ne ya sace ta. Bayan ta gama tsara yadda za ta yi gobe ta samu fita ta je ta gan shi ko da a sace ne. Alamin, kasancewarsa jarumi kuma san ba shi da ƙyan jiki, ya sa nan da nan ya fara samun sauƙi. A washe garin rana ta uku da samun sauƙinsa, ya soma taka ƙafar. Da duk kumburin ya saɓe sai ɗan abin da ba za a rasa ba. A ranar ma haka Amira ta sake haɗo lafiyayyen karin kumallo ta aiko mishi. Sam bai ji daɗi ba, a ganin shi ta cika zaƙewa. Hakan ya sa ya ƙudiri aniyar taka mata birki. Yau kan bai ci abincin ba, duk irin magiyar Ummi. Ya fake da cewa shi ba ci masa ba ne, shi kunun zai sha. Kasancewar Ummi ta san haka, ya sa bata tsaurara masa ba akan dole sai ya ci. Wainar shinkafa ce da miyar taushe, ya ji tantakwashi da man shanu. Ummi da Fatima ne kaɗai suka ci. Yau kama ɗaki ya zaman shi, bai fito tsakar gida ba kasancewa akwai wutan nefa. Wurin ƙarfe 10 rana, Amira ta yi sallama tsakar gidan, direct cikin gida ta nufa, don bata zaci yana ɗakinsa ba. A kicin ta samu Ummi, kamar kullum a mutunce ta gaishe ta tare da tambayar mai jiki. Ummi ta amsa da, "Mai jiki alhamdulillah yana samun sauƙi. Sannu da hidima, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka." Ƙas dai da kai tana ɗan murmushi ta ce, "Amin Ummi." Ɗaukar tsintsiya ta yi, ta tattare hijabinta tana cewa, "Ummi, bari na tattara miki gidan, na ga ba riga an share ba."
Kallonta Ummi ta ce, "Kun gaisa da mai jikin ne?" Ta girgiza kai tare da cewa, "A'a Ummi, ki je ku gaisa, yana ɗakin shi." Ajiye tsintsiyar ta yi ta kama hanyar ɗakin, zuciya tana dokawa da mugun gudu. A sanye ta yi sallama a bakin ƙofa. Ya amsa mata yana daga zaune a bakin katifarsa. Da a tunaninta za ta tarar da Fatima a ɗakin kamar ran nan, sai dai ga mamakinta shi kaɗai ne zaune sanye da singileti da dogon wando. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Take jikinta ya ɗauki rawa. Kasa zama ta domin gaba ɗaya gani take ya cika ɗakin tsabar kwarjini. Shi kama a tsanake yake ƙare mata kallon. San ba ta da makusa, sai da ita zuciya ba a yi mata tilas. Ganin ba ta da niyyar yin magana, gashi ta doje a bakin ƙofa, ita bata koma ba, ita bata ƙarasa shigowa ba, ya sanya shi ya gyaran murya. A diririce ta ɗago suka haɗa ido. Sai kawai ta zube gwiwoyinta a ƙasa, a nan inda take tsayen cikin ɗan murya ta ce, "Ina kwana yaya Amin, ya ƙarfin jiki?" Maimakon ya amsa gaisuwarta sai ya ce, "Amira." Da sauri ta ɗago tare da amsawa, "Na'am." "Na ga saƙonki, na gode. Sai dai ina roƙonki daga yau kar ki sake wahalar da kanki wajen aiko min da wani abu ko yi min girki, please, bana buƙata. Wani irin tunani iyayenmu za su yi idan suka ga haka? To don Allah wannan ya zama na ƙarshe. And maganar wasiƙa shi ma daga yau na kashe. Please kar na sake gani, bana so. Sannan ina mai jan hankalinki da ki zama mace mai kamun kai, domin mazan yanzu ba su da tabbas. Wani zai iya yin amfani da irin wannan damar ya sabauta rayuwarki." Wani irin tafarfasa zuciyarta ya shiga yi. Tun kafin ya dasa aya, tuni hawaye sun gama wanke mata fuska. Me ya laifinta don ta nuna masa soyayya? Da mun tsawon lokacin na aikin banza take yi? Ashe kallon sakarya mara kamun kai yake mata? Jita zuciyarta ya dake, duk wani tsoro da kwarjinin da ya cika mata ido ya kau. Ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Shin laifi ne don na nuna maka soyayya da kulawa? Ka sani ni ma ba yin kaina ba ne, kuma ba ni ɗaura wa kaina ba. Don Allah na roƙe ka, ka daina min kallon sakarya mara kamun kai. Wallahi ba haka nake ba. Sannan don Allah ka taya ni da addu'a Ubangijin da ya sanya min soyayya ka ya yaye min. Na maka alƙawari daga yau ba zan sake gwada maka wani abu makamancin soyayya ba. Zan yi ƙoƙari na na taushi zuciyata, amma ka sani ba zan daina son ka ba har ƙarshen numfashina." Ta kai ƙarshen maganar tare da fashewa da wani irin kuka wanda ya taso mata daga can ƙasan zuciyarta. Toshe bakinta ta yi da hijabinta saboda kar sautin kukan ta ya fita har Ummi ta jiyo ta. Da sauri ta miƙe tare da ficewa daga ɗakin da gudu. Karo suka yi da Fatima a ƙofar ɗakin, bata tsaya ba ta raɓa ta gefen ta fice daga gidan. Fatima ta bi hanyar da ta bi da ido. Rana ta farko da wani abu mai kama da tausayi game da ita ya tsirga mishi a zuciya. Me ya aikata kenan? Ya salam. Ya faɗa tare da dafe kanshi. Joy. Safa da Marwa kawai take yi a ɗakinta. Ganin ƙarfe 3 rana ya gota, babu wata dama da ta samu na fita. Babu irin tunanin da bata yi ba, ciki har da haura katanga. Sai dai ta sani ko cikin maye take, ba za ta iya ƙetare katangar gidan ba. Cak ta tsaya lokacin da zuciyarta ya hasko mata mafita. David. Ta faɗa a saman leɓɓanta. Da sauri ta rarumi wayarta ta lallatsa tare da karawa a kunne. "Hello, waye a kan layi?" David ya faɗa cikin harshen Turanci bayan ya ɗaga wayar. A sanye ta ce, "David." Murmushi ya sannan ya ce, "So, it's you, ba gizo idanuwa na ke min ba kuwa? Da na call ɗinki a wayata." Ajiyar zuciya ta sauƙi ta ce, "David, I need your help." Wata irin shegiyar dariya ya saki kafin ya ce, "Big girl, yau kuma a waje na kike neman taimako? Anyway, ni ɗan uwanki ne, ba zan iya taimaka miki ba. Faɗi mu ji ko zan iya." Jim dai kafin ta ce, "David, fita nake son yi daga gida, amma mom ta hana ni." To ni me nawa a ciki? Me yake so na yi miki? Ko so kike na zo na ce mommy dole ta bar ki fita? Abeg obey your mother." Kamar ta fashe da kuka tsabar takaici, amma ta dake domin mai nema baya fishi ta ce, "Ba haka nake nufi ba. So nake yi ka zo ka ce mata za mu fita tare zuwa wajen wani taro na school ɗinmu. Na sai idan ta ji daga bakinka za ta bar ni." Shiru ya mata bai amsa ba. Ganin haka yasa ta ce, "Please David, ka taimaka min." Magiya ta dinga yi mai hadda kuka. Ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan, zan taimaka miki, amma a nawa?" Wani farin ciki ne ya ziyarce ta jin ya ce zai taimaka mata. Cike da jin daɗi ta shiga cewa, "Thank you David, thank you very much." Ganin kamar bata gane nufin shi ba yasa ya ce, "Riƙe godiyarki, ki faɗa min a nawa zan taimaka miki." "Ban gane ba." Ta faɗa cikin rashin fahimta. "Ok, ina nufin za ki biya ni ne, ba a free zan taimaka miki ba." "Ok, nawa zan baka?" Murmushin cin nasara ya saki ya ce, "Za ki bani 100K idan ya miki to, idan bai miki ba, shikenan." Ba tare da wani tunani ba ta ce, "Na amince."
Peter murna ya saki ya ce, "Good girl, ki shirya, ga nan zuwa." Daga haka ya katse kiran, ya tashi yana tsallen murna. Dama yana buƙatar kuɗi, abokinsa zai yi birthday, ko babu komai ya samu na fita kunya, tsuntsu daga sama gasasshe. A ɓangaren ta ma hakan ne, don har ta fi shi farin cikin samun biyan buƙata, sai dai ba ta da kuzarin yin tsalle-tsalle kamar shi. Zama ta yi bakin gado tana sauke ajiyar zuciya. Final yau za ta gan shi. Ji ta yi kaso 10% na nauyin da zuciyarta ya mata ya kau. Bayan 30 minutes, David ya iso, tun ta shirya cikin wani straight gown three quarter, 'yar kanti dark blue. Ta gyara dogon gashinta da gaban shi da kum tun da suka yi accident. Ta yi packing ɗin shi a baya. Mai kawai ta iya shafawa, sai perfume. Bayan su, ko man leɓe bata shafa ba. Direct ɗakin Mom David ya nufa. Bayan sun gaisa ya ce, "Mom, Joy ta gama shirin kuwa?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Shirin me?" "Na zuwa taron CRS official da za mu yi a school yau 4 to 6." Mom ta ce, "Ai kuwa ta manta bata gaya min ba. Duba ɗakin ta ka kira min ita." Tana tsaye tsakar ɗaki tana jiran tsammani ta jiyo knocking. Da sauri ta buɗe. Ɗage mata gira ya ce, "I hope kin shirya?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Mu je, Mom na kira. Amma kafin nan in ji alert. Ba ni account number na yi maka transfer." Waya ya karɓa ya saka mata. Sai ta yi mishi transfer na 100,000 sannan suka tafi ɗakin Mom. Kallon ta Mom ta ce, "Daughter, dama kuna da irin wannan taro mai muhimmanci shine biki faɗa ba? Yanzu da a ce David bai biyo miki ba, shikenan ko?" "Sorry Mom, wallahi na manta ne." "Okay, maza ki shirya ku tafi, kar ku makara." "Okay Mom." Ta faɗa tana miƙewa. Takalmi da wayarta kawai ta ɗauka a ɗakinta ta dawo, ta yi sallama da Mom suka fito. Waige-waige David ya fara yana neman Peter. Riƙo hannun shi ta ce, "Da ƙafa za mu fita." Ɗage kafaɗa ya alamun ko a jikin shi. Ba su sha wahalar fita ba, domin kafin ma su iso, Mom ta sanar wa security ɗinta. Suna ɗan yin nisa da gidan, David ya kalle ta ya ce, "To miss, yanzu sai ina?" "Gidan su Fatima Hussein." "Fatima Hussein?" Ya maimaita sunan cike da ɗimbin mamaki. Juyowa ta kalle cikin ido ta ce, "Yes, ko kana da magana?" Yadda ta tsare shi da manyan idanuwanta masu kwarjini, ya sa ya saurin ɗage kafaɗa tare da cewa, "No, zan je wani waje na dawo, mu haɗu a nan." "Ok, yayi." Gaba ya bar ta tsaye sai da ta ga ƙulewarsa. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki ta kama tafiya. Cike da karsashi da shauƙin so da ke ɗibanta ta ɗauki hanyar gidan. Zuciyarta na ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Sai dai ko da ta iso ƙofar gidan sai ta kasa shiga. Tsayawa ta tana rarraba ido, sai lokacin wani tsoro da fargaba ya shige ta. Ji take kamar ta juya ta runtuma da gudu. Amma wani ɓangare na zuciya tana ingiza ta. Kar fa ta shiga ya yi mata wani abun. Cewa wani side na zuciyarta. Don wani ɗin shi na ran nan har yau yana nan raɗam a ƙwaƙwalwarta. Ta fi ƙarfin mintuna 20 a haka tana karanta wasiƙar jaki. Ita bata shiga ba, ita bata wuce ba. Kamar daga sama ta ga an buɗe ƙofar gidan. A dabarce ta ɗago manyan idanuwanta da suke cike da tsoro ta kalli ƙofar don ganin mai fitowa. Alamin ne ya lallaɓa ya fito domin ya sha iska. Yana buɗe ƙofa ya ci karo da ita. Rasa wani yanayi zuciyarsa ta shiga a lokacin da idanuwansa suka sauka akan kyakkyawar fuskar ta yi. Farin ciki ne ko kuwa kewa ne oho. Sai dai ko da wasa bai bari fuskarsa ta nuna ba. Sai ma ƙara tamke ta da yi babu fara'a ko kaɗan. Sannan ya zuba mata kaifaffun idanuwan shi. Numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi lokacin da idanuwanta ya sarƙe cikin nashi. Baki take son ta buɗe ta yi magana, amma kamar wacce aka sakawa makulli. Sosai ya hango tsoratan da ta yi a cikin ƙwayar idanuwanta. Yadda take rarraba idanuwa tana mimi da ɗan bakinta ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Tana ɗaya daga cikin mutanen da kowane irin yanayi suka shiga kyau yake musu. Jin ta yi shiru bata ce kuma ba yasa ya ce, "You again? Ba na ce miki kar na sake ganin ƙafarki a gidan nan ba? Babu ke babu Fatima? Ok, ba kya jin magana ko?" Da sauri ta girgiza kai a raunace ta ce, "Ba wajen Fatima na zo ba, wajen ka na zo." Haɗe hannayenta ta yi, take har ruwan hawaye sun cika mata idanuwa ta ce, "Na zo ne na sake baka haƙuri akan abin da ya faru nan. Ka yafe min, for good sake, it all my fault." Ta ƙarashe magana tana kallon ɗaurarren ƙafar shi. Wani irin rauni gami da tsantsan tausayin da suka shiga ratsa zuciyarsa. Shiru yana kallon ta yana jin wani irin yanayi a zuciyarsa game da ita. Kwatankwacin yadda yake ji a zuciyarsa game da ƙanwarsa tilo. Ganin bai amsa ta ba, bai kuma daina binta da wani irin kallo mai kama da harara ba. Ya sa ruwan hawaye da take ta ƙoƙarin riƙewa ya wanke mata fuska. Ta san dama ba zai kalle ta da idon rahama ba. Cikin muryar kuka ta ce, "Na san ni mai tarin laifuka ne a gare ka, Yaya Al'amin, zai yi wuya ka yafe min at once."
Ta ƙarashe magana cikin kuka da shashsheƙa. Rintse idanuwa yayi da ƙarfi. Da ta san yadda kukanta ke tsitsinka jijiyoyin zuciyarsa, da ko da wasa ba ta yi ba. Ita kan bata san abin da ke faruwa ba, gani yadda ya rintse idanuwa yasa ta ƙara sautin kukanta. Wanda kukan da biyu ne, har da soyayyarsa ke nukurkusarta. "Stop!" Ya faɗa a tsawace tun tana shirin tarwatsa masa ƙwaƙwalwa. Da sauri ta haɗiye kukanta tana zare idanuwa. Still hawaye bai bar zubo mata ba. Ƙasa da murya ya ce, "It's okay, na haƙura, ki daina kuka, kin ji?" Yadda ya magana a sanye cikin sigar rarrashi ya sa ta yin shiru tana kallon shi. Hannu ya saka a cikin aljihunsa ya ɗauko farin handkerchief ya miƙa mata ya ce, "Oya, goge hawayenki." Wannan karin kasa ignoring tai, duk da wannan time ɗin babu sanyayyen murmushin nan a fuskar shi kamar wancan karan. Sai ma saɓanin haka. A hankali ta miƙa hannunta da ke ɗan karkarwa ta karɓa. Sai kuma ta kasa goge hawayen, ta riƙe handkerchief ɗin a hannu tana kallon shi. Gyaɗa mata kai ya ce, "Mm." A hankali cike da shauƙi ta kai handkerchief ɗin fuskarta. Wani irin sanyayyen ƙamshi ne ya ziyarci hancinta. A take ta lumshe idanuwa tare da ƙanƙame handkerchief ɗin. Gam tana shaƙar shi. Duk abin da take yi idanuwansa na nan ƙyam a kanta. Minti 2 ta kwashe a haka kafin ta buɗe idanuwanta tare da sauke handkerchief ɗin a fuskarta. Ta miƙa mishi haɗi da cewa, "Thank you." Bai san sanda sanyayyen murmushi ya kubce masa ba. Miƙa hannu ya karɓa, ya mai cikin aljihu tare da cewa, "Good girl, don't cry again, kin ji?" A sanyaye ta gyaɗa kai tare da cewa, "Ni zan wuce, ina roƙonka ka miƙa min gaisuwa wajen Fatima. Ka gaya mata ina ƙaunarta kuma ina tsananin kewarta." Tana faɗin haka ta juya ta kama tafiya. Gaba ɗaya lakkan jikinsa sun mutu. Sai yake buɗe baki ya dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta. Amma kamar last time ya kasa kira. Sai a zuciya yake ta maimaita kalmar "Joy." "Farhat," ya faɗa a kan leɓɓansa. Tabbas, the meaning of the word joy in Arabic is Farhat. Sai ya tsinci bakinsa da furta "Farhat" da ƙarfi. Cak ta tsaya duk da ta san ba ita yake kira ba. Amma kawai ta ji kiran ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwarta. Ganin ta tsaya ya sa ya sake furta "Farhat" a karo na biyu. This time juyowa ta domin jikinta ya gama bata da ita yake. Daga inda take tsaye ta nuna ƙirjinta da hannu. Ta mishi alamun ita yake kira. Kai ya gyaɗa mata tare da cewa, "Yes, you Farhat." "Farhat." Ta maimaita sunan a zuciyarta. Tana tsaye a inda take bata motsa ba. Ganin kamar bata da niyyar zuwa, ya sa shi fara ɗingisawa a hankali yana nufarta. Ganin haka ya sa ta saurin takowa ita ma ta nufo shi. A gaban shi ta tsaya ta zuba mishi ido tana jiran ji daga gare shi. Ya kalle ta ya saka mata murmushin da ke shagaltar da ita ya ce, "Kin nemi yafiyata, na yafe miki. Amma ni har yanzu baki ce min kin yafe min ba akan abin da na miki ran nan." Shiru tai tana son gano akan me yake magana. Ganin kamar ta manta yasa a hankali ya kai hannun shi goshinta daidai inda ta kuje ran nan ya ce, "For this." Sai lokacin ta gane me yake nufi. Karo na farko ta saki murmushi, har fararen haƙoranta suka bayyana. "Masha Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta," ya faɗa a zuciyarsa. Muryarta ne ya katse mai tunani, cikin sanyi ta ce, "Baka yi min komai ba yaya Al'amin, idan ma ka yi min ni ban riƙe ka a rai ba. I now it fall. Duk wanda aka yi wa ƙanwarshi abin da mom ta yi wa Fatima, inda yana da hankali, zai iya ɗaukar matakin da ya fi wanda ka ɗauka. Ka ce wa Fatima ta yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri." Kallonta kawai yake cike da burgewa har ta dasa aya. Ta yi matuƙar burge shi, kalamanta da hikimarta sak irin na Fatimansa. Sai yake ganin kamar ma ita ce. Tabbas maganar Ummi gaskiya ne, a cikin tarayyarsu akwai wani sirri wanda Allah da ya haɗa su shi ya bar wa kansa sani. A tausashe ya ce, "Kina son ganin Fatima?" Ba ta iya ba shi amsa ba sai gyaɗa kai da ta yi da sauri. "Oya, mu je na kai ki wajenta." "Da gaske?" Ta furta cikin wani irin farin ciki tare da zaro ido. Murmushi yayi tare da gyaɗa mata kai alamun da gaske yake. "Oh my God, I'm so happy." Ta faɗa ciki da maɗaukakin farin ciki. Fuskar ta ɗauke da yalwataccen murmushi. Kallon juna suke kowanne zuciyarsa fari ƙal. Shi ma murmushin yake ganin yadda ya wanzar mata da farin ciki. Cikin sigar zaulaya ya ce, "Bismillah, wannan murna duk na ganin Fatima ne?" Da sauri ta gyaɗa kai, ya girgiza kai tare da cewa, "To oya, let's go to her." A hankali ya juya ya fara tafiya yana ɗangyasa ƙafarsa. Tsayawa ta tana ƙarewa bayan shi kallo. Tana zayyana irin kyawun surar shi a ranta. Sai da ta ga yana dab da shigewa zaure sannan ta bi bayan shi da sauri. Sallama ya a tsakar gidan kusan a tare Fatima da Ummi suka amsa. Ummi na daga ɗaki, Fatima kuma na kicin. Da sauri ta miƙe ta fito tana cewa, "Yaya na har ka da."
Sauran zancen ne ya makale lokacin da idanuwanta suka yi arba da Joy tsaye a bayan yayin. Cikin rawar murya ta ce, "My Joy." Joy da tun ta fara takowa wajen ta ce, "My Titi." Da gudu Fatima ta ƙarasa gare ta suka rungume juna. Fashewa da kuka Fatima ta tana cewa, "My Joy, ke ce da gaske ba mafarki nake yi ba, kamar yadda na saba? Me yasa baki zo nema na ba? Kika ban da tarin kewarki." Joy da tuni ita ma hawaye wanke mata fuska. At the same time kuma tana murmushi ta ce, "I'm sorry my Titi, ki yafe min, ni ma na yi kewarki Fatima. I miss you my friend. I badly miss you." Tsabar farin ciki ba ta iya amsa mata ba. Sai zamiyar jikinta ta yi a nata da sauri ta isa wajen Al'amin da ke tsaye yana kallon su. Yana ta sakin murmushi ta faɗa jikin shi ta rungume shi ƙam. Ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Cikin shashsheƙa take cewa, "Na gode yayana, na gode, na gode da ka damun da walwala da farin ciki na. Yadda ka faranta min Allah ya faranta maka yayana." Tsam ya saka hannu ya zagaye ta yana bubbuga bayanta. Gaba ɗaya zuciyarsa ta karye. Tausayin yaran gaba ɗaya ya cika shi. Ba dan shi ɗin jarumin namiji ba ne, da babu abin da zai hana ya zubar da hawaye. Tsayawa Joy ta tana kallon su cike da sha'awa tana murmushi. Still hawaye yana zubar mata. Daga bayanta ta ji an dafa kafaɗarta da sauri ta waiga. Ganin Ummi ya sa ta saurin faɗawa jikinta ta ƙanƙame ta. Ummi kam kasa jurewa ta yi, sai da ta ɗauke ƙwallarta a fakaice. Murmushin farin ciki kwance a fuskarta, ta shiga shafa kanta alamun rarrashi. Da ƙyar Alamin ya raba Fatima da jikinsa, hankacif ɗinsa ya sa ya shiga share mata hawaye. Lokaci ɗaya kuma yana ce mata cikin raɗa da rarrashi, "Ya isa haka ƙanwata, ki yi shiru ko kuma na ce ma Farhat ta wuce abinta tunda baki son ganin ta." Da sauri ta miƙe kafaɗa tare da cewa, "Mm." Cikin sigar shagwaɓa ya ce, "Oya, go to her." Ya ƙarashe magana tare da riƙe hannunta ya soma tafiya. Gaban Joy da Ummi suka tsaya. A hankali ya ce, "Farhat." Ɗagowa ta daga jikin Ummi ta kalle shi. Murmushi ya saka mata tare da kamo hannunta ya haɗa da na Fatima. A hankali ya saki hannayen ya juya ya bar tsakar gidan. Ummi ta kalli Fatima da ta kankame hannun Joy kam kamar za a ƙwace mata ita ta ce, "Yau kuka da mafarke-mafarke da surutu cikin bacci ya ƙare ko?" Zaro ido ta ce, "La Ummi ni?" Ummi ta ce, "Ke fa kusan kullum sai kin yi sambatan kiran sunan Joy cikin bacci." Duk dariyar farin ciki suka saka, Fatima ta ja hannun Joy tana cewa, "Friend, mu je ɗaki ki bani labarin school da bayan rabuwa." Joy ta amsa da, "Sai dai na baki labarin irin yadda na yi missing ɗinki." Ɗakin Ummi suka shige, ba su tsaya a falo ba har bedroom Fatima ta ja ta. Ganin shige wasu ya sa Ummi girgiza kai. Lamarin Al'amin sai shi, ta faɗa a ranta. Ɗakin shi ta nufa domin tana son jin yadda aka yi haɗu da Joy har ya kawo ta cikin gidan yau da kanshi. A ɗaki kam hira ce ta ɓarke tsakanin ƙawayen biyu. Bayan sun gama musu, kowa na faɗin shi ya fi missing ɗin ɗan uwan shi. Fatima ta ce, "Ya ka kika haɗu da yayana? Ni farin ciki ma yana ni wannan tunanin sai yanzu." Ajiyar zuciya Joy ta sauke ta ce, "Friend, labarin da tsayi amma bari na taƙaita miki." Tiryan tiryan ta shiga bata labarin abin da ya faru da ita tun daga ranar da Fatima ta je gidansu. Wasiƙar da ta aiko mata da reply ɗin da ta bata. Zuwan ta gidan, haɗuwarta da Al'amin da abin da ya wakana. Hatta bige shin da suka yi bata ɓoye mata ba, zuwa yadda aka yi ta samu fitowa. Sai dai ko da wasa ta kasa faɗa mata yadda soyayya Al'amin ya mata kamun kazar koko. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa, assalamu alaikum.